Baba Suda, Sarkin Labari.
Bayan an samu lullumi har ruwa ya sauka an sa rai azumi zai tiɓis-tiɓis, ashe fa zafin ranar bai tafi ba yana nan sai ga shima ya dawo, har ya sa wasu sun ƙaro rukunan bayan alwala a zafin ranar.
Farillan alwala da wanke ciki da wanke baya. Ai idan kaya alwala sai ka dan zuba a jikinka ka dan ji sanyi. A ba ta dama za ka zuba mana ko dan azumin ya fi zuwan ma da sauƙi.
Shi kuwa wani a tasa fatawar.
Za a iya ce mai mustahabbai ne, ai ta sama nake zubo shi, yanzu bai har ƙasa, in ji linkif gaba ɗaya.
Wai kuma kaji har da ƙadangaru jangwalgwada a kuskura baki.
A ƙwarai ma kuwa, ɗan adam ma ya ji baranta na dabba, yanzu ma ruwa nake nema ni ma zan ɗan watsa in ɗan samu relief.
Su kuwa manya-manyan gandaye a bakin ruwa suka tare, su ci su sha su yi wanka da shaye-shaye har su yi ƙwace.
A nan bakin ruwa ba mu azumi, wasu har suna ƙwace, ni musulmi ne, shekara ta 25, lafiyar malau.
Wani da ya ce wai shi bakanike ne, ya ga wani ya ajiye babur ɗinsa ya shiga gida sai ya ce ya burge shi, ya je ya jingina da baburin wai zai yi masa gyara har da ma mastaki ɗinsa.
Wannan ai da ke ina gyaran mashin ne haka, ina harhaɗa abubuwa na ne haka. In wani ya zo ina iya siyan masa in kalan nasa ne na wuya.
Ku dai kawai, ku biyo mu cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Wanda gabanin mu tsindima cikin shirin mu yi warwarar zare da abawa a cikin jerin gwanar rahotannin da shirin na Larabar ya samu. Za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Kwamishinan kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihar Kano, Alhaji Nura Ɗankadai, ya bijire umarnin gwamna Ganduje na dakatar da shi da ya yi daga ajiye mukaminsa. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano a ma'aikatan yaɗa labarai Abdul Umar Faruk ya sanya a shafinsa na Facebook. Wannan mataki da Nura Ɗankadai ya ɗauka ya nuna cewa Nuran ya yi hakan ne domin nuna wa duniya cewa sai ya yi takarar ɗan majalisar wakilai a ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, ko da kuwa babu goyon bayan gwamnatin Kano. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta bayyana cewa duk mai son tsayawa takarar kujerar shugaban ƙasa zai biya naira miliyan 100 cikin wata sanarwa da uwar jam'iyyar ta fitar a birnin tarayya Abuja. A nan kuma hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano ta sanar da cewar ƙasar Saudiya ta baiwa ƙasar nan kujerun aikin hajin bana 43,000 a matsayin adadin yawan alhazan da za su sauke farali a bana. Shugaban hukumar Malam Muhammad Abba Ɗanbatta ne ya bayyana hakan a yayin taron manema labarai da ya gudana a harabar hukumar da ke nan Kano.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Firdausu Usman Wakili da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun inda hankalin ‘'yan mata da samari ya karkata dangane da addu'a da roƙon Allah a sallar tahajjudin bana.
Za mu fara da saƙon Mariya Aliyu wadda take cewa to ‘yan mata sai a dage da addu'ar samun miji na gari ba garari ba. Kai dai Baba Suda bari. Allah dai ya sa mu dace da daren Lailatul Qadar. Saƙo daga Awwal Ikara, jihar Kaduna. Shi kuwa Sagir Saga a nasa ra'ayin cewa ni dai a wannan goman ƙarshen zan roƙi duniya har ma da lahira. Babbar addu'ar da ya kamata ‘yan ƙasa na gari su duƙufa yi shine Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa, a cewar Awaisu Suleiman. Shi ko Usman na Hafsat cewa yayi Allah ka ba mu mata na gari masu san mu. Gaskiya mata gwara ku dage da addu'ar samun miji na gari domin kuwa maza yanzu ba su da garanti, a cewar Bashir Bash. Za mu karkare da saƙon Abba Kima wanda yake cewa ni addu'a ta Allah ya yi mana arziki da zaman lafiya da riko da musulunci da rabuwa kuma da sharrin besti.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda ibadar azumin Ramadanan bana ta zo da wani salon yanayi guda biyu mai kama da ta leƙo ta koma, inda bayan an samu lillimi har ruwa ya sauka, an sa rai za a ƙarƙare azumin na bana a cikin tsarin tiɓis-tiɓis ba wahala, saɓanin yadda aka faro shi a rana. To, ashe sai gashi zafin ranar bai tafi ba yana nan har ya ma dawo, ya kuma haɗe wa bayi guda biyu ga zafin rana ga wahalar azumi. Don haka wasu suka ƙaro wa kansu wasu rukunai na bayan alwala da suka haɗar da wanke kafaɗu iya haƙarƙari, sai kuma kwakwara ruwa ta dokin wuya da cuccuɗa gadon baya iya inda tsawon hannu zai kai idan an cire riga. Ko da dai wasu sun ce ba shi da wani gurbi a cikin ibadar alwalar, shi ya sa ma suka kira shi da rukunan bayan alwala ga wanda ya ga zai iya, musamman ma masu sana'a a rana, inda wasu suka ce idan an matsa wajen sai an nemo masa rukuni a bayan alwalar to wataƙila ya faɗa cikin mustahabai.
A wannan sai shigo a mustahabi, ba shigo a sunna ba, za shigo a farilla ba, saboda su wannan kirkirar kanka ce ka faɗa da ciki da gadon baya gaba ɗaya. Wanka ma nake da at a rana dai ina yin wanka sau uku sau huɗu.
Ba farillai a ƙaro mata ba, ai idan kaya alwala sai ka ɗan zuba a jikinka ka ɗan ji sanyi sai ka samu waje ka huta.
Ɓarin dama ake fara zubawa ko ɓarin hagu?
A ba ta bara ta dama za ka zuba mana ko don azumin ya fi zuwan ma da sauƙi. Ni ya gadon baya ma nake cika wallahi.
Kai da alama na ga kai azumin kamar baya baka wahala kai.
Waye ni ba ƙaramin wahala ba, ka ganna tun ɗazu ina kwance nan na kasa shiga ranar nan.
Me yasa?
Saboda rana mana.
To yanzu misali ya kake jin azumin?
Kai ba sauƙi, muna shan wahala. Ai muna sa ran Allah zai ɗaukaka darajar ranar sakamakon wannan zafin ranar duk wata jarraba ce ta Ubangiji.
Kullum sai na kwara ruwa kai na. Ana gaya ma rijiya ce da mu a nan ba, in na je na ɗebi ruwan nan na zuba a kaina na kwara, to yin dawo inuwa in kwanta. Sai in aka ɗan huta ko aiki ya zo sai a je a ci gaba da aiki. Wani sa'in ma da jarka a hannun mu ana aiki ana zuba ruwa.
Ta gefen daman kai ma kake fara ko ta hagu?
Ai ta ka ake zubo shi.
Kana ganin ya halatta a ƙara da wanke wuya da kafaɗu a cikin alwala a wannan yanayi?
A'a, wallahi ban yadda ba.
Haramun ne kenan.
A'a, ba haramun ba ne, amma dai ibada tun ta zama dole ne, ni ban ga dalilin da aka jiga jikinka ba. Ni tun da aka fara azumin nan wallahi ban zuba ruwa a jikina ba. Tun da ya san dole ne sai na yi, sai aka wannan ruwa a jikina ma ɓata lokaci ne zuba shi.
A yan baka zuba ba ka ci gasket. Ya ce wai azumi ba zai baka wahala ban ka zuba ruwa. A yan baka zuba ba ka ci gasket. Ka zo shi ta kala butar ka ko presin roba haka. Kana yi kana dan matsawa sai ka samu relief sai ka dan ji sauƙi.
Wai sunna ne ko mustahabi ko farillan alwala?
Ba kawai dai relief ake nema.
To shi kuwa wani a tasa fatawar taka ake farawa.
Ai ta sama nake zubo shi, ya zube har ƙasa, in ji linkif gaba ɗaya ta sama nake zubo shi wallahi. Mai gida ai ranar ce fa ta yi yawa, wallahi ranar ta yi yawa.
Wai sunnoni ne ko mustahaban alwala?
Shi wannan watso ruwan kenan ko me? A gaskiya za a iya ce mai mustahabbai ne, yana daga cikin mustahabbai.
To wasu kuma sun yi hasashen cewa wai ko a ƙadangaru ma bana su ma da zarar sun ga mutum yana alwala, sai kaga sun gangaro wajen ruwan alwalar suna sha kamar suna kuskura baki.
To gaskiya ranar da ake kam kadangarin nan su ma yanzu kana alwala ma za ka ga suna bin ruwan alwalar su ma suna sha. Gaskiya dai yanayin zafin da ake ciki gaskiya dai kam dabbobi ma suna ji a jikinsu ba ɗan adam ba.
Wai a da suna yin haka?
Eh to gaskiya dai sabanin baya dai ba mu saba ganin haka ba, amma wannan zafin dai kam gaskiya muna ganin wannan abubuwan suna faruwa sosai ma kuwa.
To da a ce su suna azumin su ma da suna jin yanayin kenan?
A ƙwarai ma kuwa, ɗan adam ma ya ji baranta na dabba.
Kai kana jin azumin?
A sosai ma kuwa, yanzu ma ruwa nake nema ni ma zan ɗan watsa in ɗan samu relief.
Malam Aminu Khidir malamin addinin Musulunci ne kuma limamin Juma'a a nan Kano. Ya ce duk da cewar rukunan bayan alwalar ba su da gurbi a addinin Musulunci, to amma dai shi batun wahalar azumin ina, ai ba za ta taɓa tashi a banza haka ba. Domin Ubangiji cikin rahamarsa zai ɗaga darajar ladan ibadar ya kaurara shi sosai.
Duba da wannan akwai hadisai guda biyu. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana na Aisha, abin da mutum ya aikata ala qadari nafaqatihi, duk aikin da mutum ya samu lada yana da daidai gwargwadon wahalar da ya sha a aikin, daidai gwargwadon ladansa. Kaga kenan in ka ɗauko shi ka ɗora shi akan azumi, kenan azumi ya fi wuya lokacin rana, kenan ladansa zai fi. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa alwudu alal makarihi, mutum ya ringa yin alola lokacin sanyi. Kaga alola da asuba misali tana da bambanci lokacin sanyi da ba lokacin sanyi ba. To sai aka ba da fifiko na lokacin sanyi ga wanda ba lokacin sanyi ba. So wannan yake nuna maka cewa kenan duk ibada ba azumi ba, duk ibadar da mutum ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki a lokacin da take da tsanani, a lokacin da take da wahala, kenan akwai wani lada ko ka ce ƙarin lada sama da lokacin da bata kai irin waccan wahalar ba, amma sai an kalli wace ibada ce. Ibadar Allah ya ce a yi ta a haka ko kuma a'a. Kamar misalin da na baka na farko, ba ana kallon yawan ba ne ko yaushe ko wahalar ko yaushe, ana kallon me Allah ya ce ne. A misali wanda ya tafiya in yana gida zai raka a huɗu, in ya tafiya sai ya biyu, kaga biyu ta fi sauƙi, amma kuma an fi so ya biyun. So da ita ibada sai abin da shari'a ta ce ga abin da ya fi shi ne.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Za mu je ga jakada Abba Isa Muhammad, mu ji labarin yadda shi kuma wani da ya ce wai shi bakanike ne, ya ga wani mutumi ya ajiye babur ɗinsa ya shiga gida, ya lallaɓa ya ce wai baburin ya burge shi zai yi masa gyara a jiki bayan mutumin baya nan. Ƙarshe aka same shi hadda ma mastaki, wataƙila ma babur ɗin sabo ne don har yana yin kuka.
Matashin da ake zargin ya bayyana cewar ya je zance ne yankin unguwar Gaida a ƙaramar kuma Gwale da ke nan Kano a daren jiya, sai ya ga babur ɗin ya burge shi, don haka kawai sai ya jingina, inda a nan ne kuma aka yi ram da shi tare da sassama shi, kamar yadda ya yi ƙarin haske a ofishin 'yan sintiri na unguwar ta Gaida.
Jabir Ismail, a unguwar Sharaɗa nake.
To Jabir, me ya kaka unguwar Gaida?
Na zo ne na zo gurin wata yarinya ne haka. To na zagayo ta baya, yarinya ina mata waya ban san layin ba. To da na tuwa haka sai na tsaya a jikin wani mashin. Mashin ɗin ne na kawai irin kamar ko ya burge ni haka. Shi ne nake so kawai.
To ya burge ka, me za ka yi masa?
Kawai a gurin ne na tsaya. Ba ɗauka zan ba ko taɓa shi ban ba. Shi ne sai wani ya zo ya riƙe ni a gurin.
To gashi yanzu an same ka da mukullaye da na wuya da na kan babur da mastaki kimanin wajen guda 10. Ya za ka ce?
Wannan ai da ke ina gyaran mashin ne haka. Ina gyaran mashin ne, ina harhaɗa abubuwa na ne haka. In wani ya zo ina iya siyan masa in kalan nasa ne na wuya.
To gashi mutanen wannan yanki suna kuka cewa an addabe su da ɗiban babura, kuma gashi banda Allah ya kawo mu, ya kake gani za ka yi da mutanen wannan area?
Wanne? Sai haƙuri, ni wallahi ban taɓa zuwa unguwarsu ba.
To yanzu me kake fata?
A yi haƙuri, a yi haƙuri, ni wallahi ban taɓa ma zuwa unguwar ba.
Sharu Ali Jikan Nana shine kwamandan 'yan sintiri na yankin unguwar ta Gaida, ya kuma bayyana yadda matashin ya shiga hannunsu da ma yadda za su yi da shi.
Kuma wannan matashi da muka same shi, abin mamaki, mun same shi da waya iPhone 11 a hannunsa, sannan da kuɗi kimanin naira 90,000 a aljihunsa. Abun mamaki, amma ƙarshe da kansa yadda cewa son zuciya ne ya sa shi zuwa ɗaukar babur ɗin wannan bawan Allah. Ya ce mana daga unguwar Sharaɗa yake, to amma mun miƙa shi ga jami'an 'yan sanda domin su ƙara faɗaɗa bincike. Kuma muna kira ga jama'a, ya kamata a ci gaba da sa ido domin a gudu tare a tsira tare. Fatan wannan matashi Allah ka shirye shi, kuma duk masu hali irin wannan Allah ka shirye su dan alfarman wannan wata da muke ciki. Ubangiji Allah ya taimake mu ya bawa ƙasar mu zama lafiya.
Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kyauta amu. To a nan kuma wasu manya-manyan gandaye ne suka tare a bakin ruwan Kureken Sani, su ci su sha su yi wanka da shaye-shaye har su yi wa mutane ƙwace, wai dan sun ga ’yan hizba ba su gano wajen ba, to amma fa sai dai an gudu ba a tsira ba.
Domin dai ’yan bijilante na unguwa uku ’yan awaki su Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari sun gano su, sun kuma diran musu har ma sun fafata da su, domin gandayen har tanadin makamai suka yi saboda shirin ko ta kwana, amma a hakan sai da suka kama guda biyu, bari ma ku ji ɗayansu.
Kai yaya sunanka?
Mahmud Abdullahi.
Mamu Abdullahi, kai dan ina ne?
Ɗan nan unguwa uku ne.
To tsakaninka da Allah mai kai aka kawo ka nan?
A nan bakin ruwa muna shaye-shaye, wasu har suna ƙwace suna Na Kureke.
To wani bakin ruwan? Shekarunka nawa?
Shekara ta 25.
To lafiyan kula kuke kin azumi?
Lafiyan mu kalau.
Kuma kai musulmi ne?
Ni musulmi ne.
Gashi an zo an kama ku a nan gurin, an samu wasu ma suna ba sa azumi kuma da makamai a wurinsu a gindin ruwa. Me yasa kuke zuwa nan kuna taruwa a nan duk da an ce muku hukumar 'yan sanda ta hana, sannan bijilanti ta hana?
Wallahi neman tuba muke.
Eh?
Neman tuba nake, ranka ya daɗe.
To jakadan labarin dai Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa kwamandan bijilante ɗin Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwarin ya maganta kan batun.
Wannan an samu nasarar kama su ne, wasu suna taruwa a gindin ruwa na gangaren Kureke, wasu ma za ga suna zara makamai, suna faɗan daba, suna yi wa mutane ƙwace a gurin, kuma sun ɗora tukwane suna dafa abinci da ranar Allah cikin watan azumin Ramadan. Wasu ma su yi shaye-shayen su faɗa ruwa su rasa rayuwarsu. To cikin yadda Allah ya taimake mu, mun je mun kama wa'annan a gurin, kuma matakin da zamu ɗauka kai zamu kai su hukumar Hisba, tunda mun same su ba sa yan azumi kuma lafiyar su lau kuma baligai, tsakiyar watan azumin Ramadan suna shaye-shaye ba sa azumi. Kuma sannan iyaye su jawo yaran su kunne da zuwa bakin wannan ruwan, domin yaro yana rasa rayuwarsa a wurin, kuma ana koyan daba da shaye-shaye da mugun aikata laifuka da dama da ake a wannan gurin. Allah kuma ya kare mu gaba ɗayan mu.
To dama aiko a baya ma aljanun ruwan sun ƙaddamar da wani mugun aikin cin mutane a kogin Challawa cikin azumin nan. Bayan da su ma wasu ɓata gari da suke zama a bakin kogin, aka yi zargin sun jefi iyalan wakilinsu sarkin ruwan wannan yanki. Wai don saboda kawai ya ce su daina matsawa da wankan da shaye-shaye ko cin abinci a bakin kogin. To ya kamata dai a kiyaye, tunda dai ko babu ’yan bijilante ɗin da sauran ma'aikata to akwai kuma aljanun ruwa suna nan ala kyauta amu. Za mu je ga Nafisa Ahmad ta kawo mana rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A ci gaba da tattaunawar mu da masanin ƙasa da yanayi Muhammad Yunusa Adam, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi. Mun tsaya ne a inda yake bayani akan ko me yake faruwa ake samun zafi a lokacin da hadari yake haɗowa. A wannan mako kuma za mu ji yadda ake samun ruwa da ƙanƙara.
Hakan tana faruwa ne da wasu sinadarai waɗanda suke narka ruwan. Idan wannan suka haɗu, sinadarai masu narka ruwa, sai zamana Allah ne ya yi su a haka, wani zai faɗo a narke, wani kuma zai faɗo da gudaji-gudaji suke towa a haka.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
To mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjana da mu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwa da dukkanin alhairan da suke cikin watan azumin Ramadana, musamman ma waɗannan gwalagwalan kwanakin 10 ta ƙarshe. Mu dace da Lailatul Ƙadari mu yi addu'a Ubangiji ya amsa ba don halinmu ba sai don rahamarsa. Kaga sai mu roƙi duniya da ƙiyama tun da dai du Ubangijin yana da su kuma ya tanade su ne domin mu ba don saboda kansa ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace ɗin mu da ku baki ɗaya amin. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.